Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 19.
Rukayya Abba Kabara.
Raro barkamu da wannan yammaci da fatan mun wuni lafiya ga kanin labarin da muke tafa da su. Kusan mutane 50 sun mutu a sakamakon rikicin kabilanci a Chadi. Sannan mata a Sudan sun buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da bincike kan yi wa mata fyaɗe a yankunan da ake fama da rikici. Amurka ta fitar da daftarin dakatar da yaƙin Gaza karan farko. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin. Ma'aikatar tsaron cikin gida a Chadi ta tabbatar da mutuwar akalla mutane 42 a wani rikici da ya barke tsakanin wasu ƙabilu biyu masu fada da juna da ke yankin gabashin ƙasar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Ma'aikatar tsaron cikin gidan ta Chadi bata bayyana sunayen ainihin kabilan da suka tsunduma a rikicin ba. A kazalika mahukuntan ba su fayyace tsawon lokacin da aka ɗauka ana wannan rikici ba. Sai dai wasu majiyoyi sun ce kabilun yankin biyu da suka ƙunshi mafiya rinjaye a noma da kuma makiyaya sun shafe tsawon lokaci suna tafka rikicin game da wasu filaye inda kowane ɓangare ke ikirarin mallakarsa, lamarin da a lokuta da dama ke kaiwa ga asarar rayuka. Sanarwar da ma'aikatar tsaron Chadi ta fitar ta ce yanzu haka an kame mutane 175 daga dukkanin ɓangarorin da suka shiga rikicin a ƙauyen Tilege na lardin Uddai, ƙauyen da rikicin ya kai ga ƙonewarsa kurmus bai da wasu mayaka suka cinna masa wuta. Kakakin ma'aikatar tsaron da Chadi Muhammad Sharfuddin Margu ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa yanzu haka hankula sun kwanta a yankin kuma ana tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu don samar da maslaha.
To matasa akalla 400 zuwa 500 ne ke fuskantar barazanar rasa ayyukan yi da zarar Amurka ta janye dakarun da ta jibge a Nijar a sansanin da ke yankin Agadez a arewacin ƙasar. Ranar Asabar ɗin da ta gabata ne sojojin da ke kan mulki suka bayyana kawo ƙarshen hulɗar soji tsakanin ƙasar da Amurka bisa zargin saɓawa doka. Matasan da mafi yawansu 'yan asalin Agadez ne na gudanar da aikace-aikace a matsayin leburori a sansanin sojin na Amurka, kuma su ne ayyukan da suka dogara da su. Ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Kamaru ya ce sama da 'yan ƙasar 1,700 akasari mata ne suka fuskanci cin zarafi a bara da wato a bara kenan a yankin arewa mai nisa na ƙasar. Rahoton na OCHA ya bayyana cin zarafi daban-daban na 'yan ƙasar wanda suke fuskanta, ciki har da auren dole, fyaɗe da kuma cin zarafi a gidajen aure. Hawa Sharif Abbas, sarauniyar Hausawan Duwala da ke fafutukar kare 'yancin mata, ta bayyana mana girman matsalar.
To a magana ɗin da a gaskiya ai ba arewa kawai ba. Ya abin ɗin ma na bada mamaki. Rayuwa na ci gaba amma kuma halaye ba sa canjawa. To sa'annan kuma idan aka duba sai a tarar cewa waɗanda ma ya kamata su ne za su kare hakkin mata. Kamar ba wannan ba ne ke gabansu, abin da yake gabansu dai a ce dai su an ba su matsayi ne, sun samu suna cewa suna da matsayi kaza, su ɗaukakan su ne kawai ke gaban su. Wani abin ɗin ma sai ga cewa idan an yi ba za a iya ma ji a kai ƙara ba. Akwai matan da ake duka har lahira, wata za a dake ta a cutar da ita, wani ba dukan da aka yi ba, abu kawai za a yi mata rikita mata rayuwa. Sai ka ga ana ta wani guje-guje tafiya yin takarda a gurin idan an yi aure a je wani takardar aure a gwamnati ko saboda kare hakkinta ne. Ya ɗauki yarinya ƙarama ya je in an kama abin da ya ga dama a tattaro a dawo da ita gida. To me amfani ma wannan takardar da ake tafiya ake yi? Ba da amfani don bata isa ma ta kai shi ƙara da wannan takardar ɗin ba.
Hawa Sharif Abbas, sarauniyar Hausawan Duwala. 'Yan makonnin baya-bayan nan garin Difa ya yi fama da wani lamari mai tayar da hankali inda aka yi ta samun korafe-korafen mutanen da suke ikirarin sace wato an sace masu al'aura. Wannan abin al'ajabi ya ta'azzara ne inda har aka wayi gari mutane suna tsoron amsa sallama ko gaisuwar hannu da hannu, kamar yadda za a ji a ƙarin wato bayani kenan cikin wannan rahoto.
Ko a shekarun baya an taɓa samun irin wannan ruɗanin, sai dai bambancin a wannan karon shine har mata ba su tsira ba.
To ni dai muna tafiya kasuwa sai ga mutum ya zo yana wucewa, shikenan sai ce mana sannun mu. Bai wuce minti 5 zuwa 6 nan ba kawai sai na ji jijiyoyin kafa na daga zuwa cinya na ji ya ja ɗaya, sai na ƙara ji an ja guda ɗaya. Sai na ce mata shikenan fa ya jinye mun gaba na.
Ina tsaye ne a ƙofa abin ya same ni, bai min magana ba, ban mishi magana ba. Kawai sai na ji jikina kamar kura, sai na sa ihu. Yake neman guduwa bai samu, Allah bai bashi nasarar gudu ba. Da aka tare shi, to da aka buge shi ne sai ya ce ya sake ni. Lega suka kama suka bashi kashi har suka kashe shi.
Ganin ruɗanin da ya wanzu a cikin al'umma ya sa muka nemi jin ta bakin likitoci don jin ko ana iya sacewa mutum al'aurar shi har daga baya a maido.
A likitance babu, in ana yi ma sai dai a shirji aje a kwanta mutumin a fudda, sannan ne abun zai fita, amma don an taba mutum wannan a likitance babu.
Bayan bazuwar wannan matsala mai cike da al'ajabi, Sarkin Kamadogo na Difa ya gayyato masu unguwanninsa domin samun mafita.
Ni Madu Musawa Bulama ne, kuma wakili ne na masu gari. Muka ce sai a sa Kurani. Muka ce in baka far garin gaba, Allah sa Kurani mutum ya ganshi. Shine matakin nan da mu muna iya da tare da mai martaba sarkin mu.
Duk da wasu suna shakku akan wannan al'amarin, mafi akasari mutanen garin Difa na cikin tsoron amsa sallama da bada hannu, amma bisa ga dukkan bayanai wannan al'amari ya yi sauƙi a halin yanzu.
To an gaishe da Zainab Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya haramta wa ministoci da sauran muƙarraban gwamnati amfani da kuɗaɗen gwamnati don ɗaukar nauyin tafiye-tafiyen su. Shugaban ma'aikatar fadan shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya bayyana hakan a cikin wata wasiƙa da ya aike wa sakataren gwamnatin tarayya George Akume. Wasiƙar ta ce gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne a sakamakon matsi da tattalin arzikin ƙasar ke ciki da kuma yadda darajar naira ta kasa tsayawa da ƙafafuwanta a kasuwar sauyin kuɗaɗe. Shugaban ƙasar ya kuma ce idan har akwai buƙatar muƙarraban gwamnati su yi amfani da kuɗaɗen gwamnati don ɗaukar nauyin tafiya, akwai buƙatar a sanar da gwamnati makonni 2 kafin lokacin. Babu wani tabbaci kan ko wannan umarni zai yi aiki, kasancewar wannan ba shine karan farko da aka fara samar da wannan doka ba. Shirin bayar da lamunin karatu ya zama doka a zauren Majalisar Tarayyar Najeriya. Sai dai duk wanda ya karɓi lamunin ya gaza biya ka iya fuskantar ɗauri a gidan yari. Wannan dai yana zuwa ne bayan da Majalisar Dattawan Najeriya da ta Wakilai suka kammala nazartar kunshin rahoton da kwamitocinsu da ke kula da shirye-shiryen tallafawa manyan makarantun ƙasar suka gabatar. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Tun a watan Yunin 2023 ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rattaba hannu kan dokar ba da lamuni marar ruwa ga ɗaliban manyan makarantun ƙasar, wadda aka riƙa samun kwan baya, da sai a jiya Laraba ya zama doka bayan gudanar da wasu gyare-gyare a ƙunshin ƙudurin. Yanzu haka dai duk ɗalibin da ya karɓi bashin ya gaza biya zai tsinci kansa a gidan yari. To koya ɗaliban ƙasar suka ji da wannan batu? Ga Sanata Huzaifa Usman, mataimakin shugaban ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya NANS.
Saboda dole ne in ka biya bashi dole ka biya, amma wurin biyan bashi dolen dole ne dama akwai wasu ƙa'idoji na in baka biya ba ga abin da zai same ka. Amma to mu mun nema wa ɗalibai wa'adin shekara 10 kafin wannan hukuncin ya hau kansu saboda yanayi na rashin aiki da ba a samu da wuri.
A gefe guda kuma masana harkokin ilimi a ƙasar na ganin wannan batu ba lallai ya kai ga gaci ba. La'akari da yadda a baya an sha yin makamantan shirye-shiryen, amma daga ƙarshe wasu ne ke amfana da shi ba waɗanda suka cancanta ba. Dr. Kabiru Bello Dungurawa masanin harkokin ilimi ne a Najeriya kuma malami a Jami'ar Bayero ta Kano. Ga abin da yake cewa.
To da dama za su gama ga digiri ɗin, ga certificate a hannu, amma kuma za su kare ga gidan yari. To dole sai an samar da bigire na da za a yi striking a balance, kuɗin su je hannun wanda ake so.
Tun da farko an tsara fara aiwatar da shirin ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, amma sai fadar shugaban ƙasa ta sanar da ɗage batun har sai ta kammala wasu gyare-gyare. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Gamayyar ƙungiyoyin mata sun yi kira ga hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke da alhakin gudanar da bincike kan take hakkin ɗan adam a Sudan da ta gaggauta gudanar da bincike kan rahotannin laifukan fyaɗe da ake yi wa mata da 'yan mata a yankunan da ake fama da rikici. Ga Shamsiyya Haruna ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Kiyasin waɗanda suka tsira daga fyaɗe a Sudan bayan rikicin Afrilun 2023, gamayyar ƙungiyoyin sun ce ba su da yawa. A ranar 19 ga watan Maris, ƙungiyoyin mata 68 da suka hada da ƙungiyar da ke fafutukar kare hakkin mata ta yammacin Darfur da ƙungiyar 'yan jarida ta Sudan suka gabatar da rahoton da ke cewa cin zarafin da ake yi wa mata a Sudan yana wuce gona da iri ainun. Takardar ta bayyana yadda al'amuran kare hakkin bil'adama ke ƙara taɓarɓarewa a jihar Aljazira tun bayan da aka karɓe ta a watan Disambar 2023. Rahoton ya kuma jaddada cewa ana ci gaba da yi wa mata fyaɗe musamman a yankunan da ke fama da rikici kamar Khartoum da kuma Darfur. Hakan ta sanya ƙungiyoyin suka buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi dukkan mai yiwuwa don ganin ta ceto halin da mata da 'yan mata ke ciki a Sudan.